Ƙungiyar Stop Abusing Youth Foundation ta ƙasa reshen jihar Adamawa ta gudanar da taron wayar da kai da take yi na makarantu-makarantu da nufin wayar da kan yara a matakan ƙananan makarantun sakandare, wato JSS class, inda a yau ƙungiyar ta kai ziyara a makarantar sakandare ta GDSS da ke Yola South, wato Yola ta Kudu. Babbar manufar kai ziyarar da shine domin wayar da kan yara a kan illolin shaye-shaye, musamman miyagun ƙwayoyi. Bayan tarba da tawagar ta Stop Abusing Youth Foundation ta samu daga hukumar makaranta, nan take aka tattara yara domin saurarar abin da ya kawo wannan ƙungiya. Jim kaɗan bayan yaran sun gama zama ne tare da manyan baƙi da suke tafe a wannan ƙungiya ta Stop Abusing Youth Foundation, wato sai a taƙaice, sai kuma aka fara da jawabin maraba. Malam Abdulsalam shine shugaba na wannan ƙungiya ta Stop Abusing Youth Foundation na ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, kuma shine coordinator na wannan ƙungiya. Ya gabatar da jawabin maraba. Daga nan sai jin kaɗan daga cikin tarihin wannan ƙungiya ƙarƙashin shirinta na Shutida, wato shirin nan na ceto yara 100,000 daga halin fadawa shan miyagun ƙwayoyi, daga bakin Cynthia Wilfred, wacce ita ce mataimakiyar sakatare ta wannan gidauniya.
Sunan ƙungiyar nan Stop Abusing Youth Foundation. An kafa ƙungiyar nan ne shekarar da ya wuce 2001 domin a tallafe ma yara waɗanda ba su soma yin shaye-shaye ba.
Jim kaɗan da kammala jawabin na Cynthia Wilfred, sai kuma jawabin gabatar da mukala, wato gabatar da takarda akan wayar da kai tare da jan hankalin yara akan illolin shan miyagun ƙwayoyi daga bakin Alhaji Abdullahi Suleiman.
Idan muka kuskura a waɗannan shekaru 14 zuwa 24 muka rungumi wata ɗabi'a mara kyau, a cikin gari zaka ji kana magana da kanka, "In na girma zan daina." Ko wani ya ce maka, "In ka girma zaka daina," ka ce masa, "Wane, in muka hau wannan turbar ba za mu daina ba, don haka ni ba zan fara." Waɗanda suke shan ƙwaya suna karewa a gidan kurkuku. Waɗanda suke shan ƙwaya suna karewa, ba sa nasara a rayuwarsu. Ba za ka ga professor da ƙwaya ne ya sa shi ya zama professor ba. Ba za ka ga gwamnan da ƙwaya ne ya sa shi ya zama gwamna ba. Ba za ka ga malami a cikin malaman ku nan wanda ƙwaya ya kai shi matsayin ya zai tsaya a gaban ku aji ya karantar da ku ba. Saboda haka ƙwaya kowace iri ce, buguwa kowane iri ne, ba shi da amfani. Hakan nan yana nufin na kwana ban sha ƙwaya ba, yau ba zan sha ƙwaya ba. Mu tare mu faɗa kuma: na kwana ban sha ƙwaya ba, yau ba zan sha ƙwaya ba.
Alhaji Abdullahi Suleiman kenan, ma'aikaci daga gidan rediyo Najeriya Fombina FM Yola, inda ya gabatar da jawabi akan illoli da haɗura da suke tattare da shan miyagun ƙwayoyi. To, bayan kammala jawabin nasa ne sai kuma jawabin ta'aliki daga bakin Suleiman Bello Muhammad, wanda shine coordinator na wannan gidauniya na ƙaramar hukumar Yola ta Kudu.
A taƙaice, shi Malam Abdullahi Suleiman ya mana magana cewa adolescence age, shekarunmu da muke yanzu tsakanin shekara 12 zuwa shekara nawa ya ce? 21. Akwai abubuwan da mutum yake ji sosai a jikinsa, wanda yake ganin iyayensa ma kamar sa'o'insa ne, belle malami kam. Don Allah mu yi amfani da abun da muka ji.
Bayan kammala ta'alikin nasa ne kuma sai aka zo ga zaɓen wasu daga cikin ɗalibai da za su wakilci wannan ƙungiya domin kafa ƙungiyar kula da masu shaye-shaye a wannan makaranta tasu, da ma kuma zama jakadun ta wannan gidauniya ta Stop Abusing Youth Foundation, inda za su kasance jakadu a makarantarsu ta hanyar sanya ido akan sauran ɗan uwansu ɗalibai, inda aka zaɓi ɗalibai guda 10 waɗanda za su wakilci sauran ɗalibai. Sai kuma jawabin shugabar makarantar, wacce ta nuna farin cikinta tare da jin daɗin wannan yunkuri da kuma ƙoƙarin wannan gidauniya, inda ta zaɓi makarantarta. Shugabar makarantar, Malama Hadiza Wai Ahmad, wacce mataimakiyarta Aisha Ahmad Bode ta wakilta, ga abin da take cewa.
Abu da yau abu da ake fama da shi kenan a wannan zamani, drugs, shiga shaye-shaye, sace-sace, waye-waye. Ina so in gode maku ku waɗanda kuka zo kuka yi mana ma 'ya'yanmu shawarwari, wato ƙungiyar Stop Abusing Youth Foundation. Lokacin da kuka ɗauka kuka zo, muna godiya.
Shugaban ƙungiyar ta Stop Abusing Youth Foundation, Comrade Muhammad Sani Abubakar, ya ba su rantsuwa kamar haka.
Sunan ƙungiyar ku Free Drug Club. Ƙoƙarin mu shine ya za a yi a daina shan ƙwaya. Ya za a yi a daina shan ƙwaya shine ake a anguwannin ku da kuma cikin wannan makaranta. In ana sha, kar a daina, in ba a sha kuma kar a zo makaranta.
Bisani sai kuma shugaban na wannan gidauniya, Comrade Muhammad Sani Abubakar, ya yi jawabin godiya ga shugaban wannan makaranta.
So muna godiya ga Allah, kuma muna godiya wannan management na wannan makaranta da haɗin kai da suka bamu.
Abubakar Ibrahim, Waniltu Media.